Mata wanda suka isa kenan, masu abin hannu, in sun zo haihuwa ba sa haihuwa da kansu, su je a cire ɗan, so da kada muhallin da ɗan yake fitowa ya lalace. Shi ne wannan kawai. To ko me za a yi dai, in suna son wannan abu ɗaya za su yi kuran. In tsufan suke gudu kada muhallin ya samu wani abu, to a je a samu 'yan sun manya-manyan notuna a ɗaure duniya dare da rana su daina zuwa. In kuwa za su zo sai ta tsufa. Innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adna ya hulil bila. Sababbin nan guda biyu dawa suke dinga bi ta kansa sai ya zama tsoho. Sannan wannan hanyar ita Allah ya tsara da ya fito duniya. In ka ga bai fito ta nan ba, to sai larura, shari'a ta dalo. Amma haka kuran dan sakandanta a yi wannan ba daidai ba ne. Kuma in shekaru suka ja, to sai an yi da na sanin wannan, in dai an tsawon rai, domin jikin sai ya ansa wannan abin da ake yi. Kuma ba'arin malamai mun tattauna da su, suka shaida mana cewa daga cikin wannan bala'o'in da yake samun ƙasan nan da ɗauke mutane da waɗansu sitimbe, yana daga cikin consequences na wannan. Allah baya san sa. Yana cikin sakamakon, yana ɗaya daga cikin dalilan da Allah jefa ƙasar nan a musifa wannan da suke yi. So da ya rage na mutane ne, ko su gyara ko kar su gyara, Allah dai ba zai gaji ba. Amma shekaru za su zo kuma za su nuna, sai dai ba a yi tsawon rai ba. Shine allura amfanin hankali daman hange. Duk iyaye da suka rayu suka yi taimaka ba abin da ya taba su, kuma sun fi na matan yanzu lafiya, sun fi su komai da komai, hankalinsu kwance, sun yi abubuwan da kuma neman lada gurin Ubangiji sata, sun yadda aikinsu ne wannan. Shi ne. Allah ya taimake mu, Allah ya mana wafaka, Allah ya farkar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.